Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Takaicin Wasu, kashi na 31. Wani limshe ido ta yi for some moment tana sauraron bugun zuciyarta da yake cike mata a ƙirji da uban tsoro. A ranta ta ce, "Oh ya ilahi." A take zuciyarta ya fara rawa. Tana jin ta like she is dancing in the moon. His voice, wani daɗin sautinsa ta je na ratsa ta. Ashe haka muryarsa yake da daɗi. Saukar daɗinsa a kunnenta ya mata daban, har sanda ya sa ta ji dirar numfashinta ya sauya mai gabaki ɗaya. Ta inda kakkauran tone ɗin muryar shi ya daki tsakar kwakwalwarta har ya sa ta saki ta siririn numfashi. Ji ta yi tamkar kirjinta zai balle ya faɗo ƙasa tsaban tsananin bugawa. Bata ja lokaci ba sai ta daure ta amsa cikin sanyin murya ta ce, "Dama dama ni ce mai aikinka, your maid, sir." Tana magana tana sata kallonsa. Wani shiru ta ji yayi, bai amsa mata ba. Ba ta mamakin hakan ba saboda yadda ta yi magana can ƙasa ƙasa cikin rawar muryarta, tsoro da fargaba, ta san ba lalle bane ba ya ji ta. Tana so ta juya ta kalle sa da kyau, amma sai ta ga ta kasa yin hakan. A yau ko da a ce bata fara mallakar hankalin kanta ba, dole ne ta fahimci cewa wannan gayan ba kalar masu ɗaukar raini ba ne. Don haka bata yi wata wata ba, ta juyo kaɗan ta maimaita ansar tambayar shi. Ta ce, "Ni ce mai aikin ka, mai kula da kai. I'm your maid, sir." Still yana yin shiru. Ta ƙara ɗaga murya ta ce, "I'm your private house help, sir." This time around sai ta ɗan ɗaga muryar ta kaɗan a wuyanta kaɗan, a tunaninta hala baya jin ta ne, ashe ma ba haka bane ba. Hasali ma juya kan shi ya tsime irin an kunna gidan rediyon banzan nan tana magana. A kan filonsa ya aje kansa ya banza da ita tamkar da gunki take yi ba da mutum ba. Da sauri ta juya da ta kalle san a hakan ta ce, "Ashe gwara ma da ban juyo na kalle shi ba, da raina ya gama ɓaci." Ta furta hakan a ranta, sai ta ci gaba da tsayuwarta. Can dai da ta ga abin nasa ba na wasa bane ba, sai ta ɗan matso ta kalle sa. "Sir, sir, sir." Bata iya samun kalma mai kyau a bakinta ba, so she starting panicking. Gashi kafanta ya gaji da tsayuwar, har zafi-zafi ya soma mata. Tuntuni a waje guda take, kuma ta kai minti 20 tana maimaita abu guda a zuciyarta, ko hala za ta sami, ko hala za ta same right word da za ta furta masa magana ya amsa ta, amma all the same yana yi mata shiru. Can dai ta ce hala ran shi ne ya ɓaci. Sai ta yi yunkurin fast forward za ta fita, sai dai ko daga kafar ta bace ba, ta ji ya daka mata wata dakakkiyar tsawa wadda dirinta da birke ta ta kuma nane mata kafar ta tare da daskarar da gangar jikinta. Ta tsaya cak a waje ɗaya. Waje ɗaya ta rakube kafin ma kunnenta ya jiyo tambaya na daban da ya sake yi mata. "Ke?" Sai ta juyo. "Me ya kawo ki ɗaki na?" Bakinta yana rawa ta furta, "Aiki, aiki nake yi, na zo ajiye maka shayi ne." Harshen ta was serious sultan, har kalmomi suna neman kasa haɗuwa a bakinta. Dan shiru ya can ya furta kalma cikin nutsuwa tamkar ba shi ya yi tsawar ba, ya ce, "Did you know who I am?" Yana gama rufe bakinsa, immediately ta girgiza masa kai alamar a'a. Zaune ya miƙe ya ce, "I see you must be a lizard. Talk to me, but in what?" Ya ƙara shi yana mai daka mata wata fusatacciyar tsawa ga baki ɗaya. Sai ta ji ta yi mugun firgita, sai ta rasa me ya sanya ma yake mata masifa haka, don ita bata san me ta yi masa ba. Duk a tunaninta shine ai ya san tana shigowa, sabida a ganinta ba zai yi yau a ce kusan watanta guda har da ɗori ba, kuma a ce duk shigowarta nan bai ma santa ita ba. Lokacin da bakinta da kanshi ya fara furta kalmar ta ka yi haƙuri, bata ma sani ba. Jita ya ce, "Aikin ki ne ki zo ki tashe ni ina bacci ko?" Da sauri ta girgiza kai, da sauri ta kuma tuno maganar sa na yanzu, sai ta buɗe bakinta da sauri murya ta ce masa a'a. Yana huci ya ce, "Kin zo kin tashe ni ina bacci ba?"
Kirjinta ne ya daɗa bugu, ta sunkuyar da kai, ta girgiza kanta gefe da gefe, ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Wani tsimewa yayi kamar mai guguwar iska a kansa. Bai wani sake kula ta ba, cikin makogwaransa ya yi kwafa ya ce, "Daga yau kar na sake ganin mai kama da ke a ɗakin nan. Don't you ever come into my room, ever." Ya daɗa jajjada mata kalmar "ever" ɗin. Kanta a ƙasa ta amsa shi a tsorace, ta yi shiru tana kan jiran next doka. "Vanish," commanding voice ɗinsa ya yi whispering can ƙasan wuya kamar ba da ita yake ba. Aiko da uban sauri ta fice a ɗakin, ta koma kicin riƙe da ƙirjinta tana haki. To tun safen da ya mata magana bata sake ganin shi ba har dare yayi. Nan ma ta je dining ɗin shi wajen serving ɗin shi dinner. A gurguje tana yi tana tsoro har ta shiga jera mashi abubuwan da za ta girka, amma duk a banza, shiru, bai ma fito ba. Washe gari ma ko da ta fito ta yi aikin ta, ta aje masa breakfast ɗin, sai ta ga bai ko sauko ba ma bari ya sa lokaci ya ci. Haka ta ci tsayuwa akan abincinsa har sau 7 tana girki baya ci. Sosai ta ji ta gaji. So she thought ko dan ta bata masa rai ne ranar shi ya sanya baya son ma ya sauko bare ya kalli fuskarta. Kullum ko tana aikin kicin ne zaka ga tana dan komawa ƙasa hoping to see him seated, amma shiru har ta kammala komai ta kawo, amma kuma still haka za ta dawo ta ɗauki abincinta ta mayar kicin as waste. Abin na kuma mugun ƙona mata rai saboda hakan ya yi mata kama da almubazzaranci, and for sure ta san almubazzarai kamar ɗan uwa yake mashi ɗan. Kullum a sace take shigowa saboda in ta je ɗakin sai yanzu yawanci sai ta ga yawan wayan, da alama har ya yi wanka ya shirya kansa ya fice ba tare da ta lura ba. Haka kawai abin ya fara bata haushi, duk da dama bata da wani dalilin kin bin dokan aikinta. Sure, the pay is good. Biyan da aka mata na farko ma kawai ta san zai ishi mamanta ta ci ta sha ta yi rayuwa mai inganci har da ƙari. So bata damu da komai ba, dokar nasa kawai ta fiye bi. Lokacin aikin tana gaucewa, ko bai zo ya ci ba za ta tattara komai ta kai kicin nan ma ta tsaftace shi tsaf kafin ta fito. Washe gari da safe a sace kamar wata munafuka ta fito ta gyara mashi ɗaki, ta kuma jera masa wankakkun kayansa a closet. Bathroom ta nufa, amma bata shiga kai tsaye ba don mata tabbatar da cewa babu kowa. Sai da ta tsaya ta kwankwasa ƙofar har sau uku, jin shiru ba amsa ba, a hankali ta turo ƙofar ta shigo. Duk da haka tana faman leƙe-leƙe, zuciyarta kuwa har tambayar ta take akan me take wani noke-noke tana sneaking kamar barauniya. Ganin da alamar ba kowanne gaske yasa ta saki jikinta ta shiga karkaɗe boxers shorts ɗinsa, ta cicciro masu dattin sun kai 10. Nan ta sauya towels da wasu farare wankakku ta ajiye masu aikin laundry using ones a inda ta saba ajiyewa. Tsaye ta riƙe da ɗan madaidaicin kwankwasanta liƙe tana daɗa jiran lokaci ya ja. Wani uban ajiyar zuciya ta sauke, ta buɗe ɗayan ƙofar ta shiga main bathroom ɗin inda toilet and jacuzzi suke. Wani tafiya take cikin salbi, ko kallon gabanta ma ba ta ba har ta yi tsaye gaban tap ɗinsa ta tsuguna zuciyarta ɗaya. Nan ta kunna ruwa ta bar shi hakan yana ta tsiyaya, tana jin daɗin sautin. Can ta zauna a ɗan ɗofani a ɗan gefen tap ɗin, ta sa hannu tana tare ruwan tana wasa da shi a palm ɗinta har ruwan ya cika basin ɗin fam yana zuba. Zaira ta yi nisa cikin tunani, da alama hankalinta baya nan. Ta daɗe a hakan, can kamar daga sama ta ji muryar da shi ba a cikin tsawa ba, amma ta razana sosai. So come me, muryan ya ce, "And who is this?" A razane ta farka ta buɗe idanunta, ta juyo da sauri, sai carab suka haɗa idanu da shi. A gurguje ta miƙe tsaye tana ji kamar za ta saki fitsari a jikinta, ta ce, "Wayo Allah, na shiga uku." Cike da firgita ta daure ta kalle sa. He is on the toilet seat, ya wani zauna kyam yana zazzare mata idanu kamar yana kashi. Ƙara firgicewa ta yi, ta yo ƙasa ƙasa da idanunta tana ji kamar za ta nutse cikin ƙasa. Hasken fatar cinyoyinsa kawai take gani suna mata har dan da ɗan guntun towel, babu ko wando a jikinsa. Wani tsorataccen haɗiyar yawu ta mai mugun sarƙe makogwaro tuni ta yi da idanunta mitsi-mitsi kamar za ta nutse ƙasa don kunya. She was like Wallahi ban san da mutum a ciki ba, bare ta san yanayin da yake ciki. And how comes she didn't hear the smell? Ashe tun shigowarta yayi komai ya gama kashinsa har yayi flushing. Ji yayi kawai ba zai iya barin ta haka ba, shi yasa ya ki sa wandon kuma ya zauna a kai kamar yana kashin. A tsomare Zaira ta tsaya, gaba ɗaya jikinta karkarwa yake dan da kansa. Gashi ta kasa sake iya haɗa idanu ta kalle shi, bare ta ma motsa. Kallo ɗaya ya mata, ya wani daka mata tsawa, "Turn around and face the down wall." Da mugun gudu ta je ta rungume bango, ta rinza idanunta gamgam kamar za ta shige cikin bangon. Kafafunta sai rawa suke yi tamkar wacce za ta tsula fitsari. Take ta ji hawaye sun yanko mata. She can't help but to start stammering. Haka haka kawai ta shiga bashi haƙuri. Ta ce, "Don Allah kai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri don Allah. Na zo haɗa maka ruwan wanka ne, wallahi ban san kana nan ba." Ta ji wani shiru. Ta maimaita hakan cikin kuka ya fi sau 10 kafin ya gama saka wandon sai taso daga kan toilet din. Ya taho yana kallon ta. "Now face me." Yana gama furta ta juyo, idanunta sun yi ja, cikinta na kugi a bar tausayi. Da wani irin muryan ɓacin rai ya ce, "Ke, me sunanki?" Kamar dirin wani tsawa haka ta ji sautinsa a cikin kunnenta. Cikin ruɗewa da rawar murya ta ce masa, "Sunana Zaira." Sanda ya shiru ya tsira mata 'yan iskar idanun shi first of all kafin ya daka mata tsawa, "How dare you stand when I'm standing? Ke wace ce haka?" A surkurkurce cikin sauri ta silale ta yi ƙasa tana mai zuba gwiwoyinta a ƙasa. Godiyan Allah ma ta tsaftar bayan shin ma ya fi na wani ɗakin tsafta. So ba tare da ta ja ba ta zuba gwiwoyinta a ƙasan tiles ɗin, ta yi kneeling kamar 'yar yarinya. "Wa ya ce maki ki shigo min bayan gida ina bayan ina?" Bai karasa maganar ba ya daɗa tamke fuskarsa, sai ya kalli toilet ɗin. "Who send you? Kashe ni zaki yi? To wa ya aiko ki ki kashe nan?" Ya wani mugun ɓata ransa. Zaira bata ji haushi ko mamakin fushin nasa ba, don ta tsorata da ganinsa sosai. Don haka ta fara ƙoƙarin tattaro nutsuwarta don ta samu ta amsa tambayoyinsa da kyau. Har wani ɗarin tsoro take, har ya ce ma zai mare ta, gashi akan ta ya tsaya yana tsaki yana huci, obviously waiting for serious explanation. Abin da ya fi ya bata mamaki, wani gani ta yana mata kallon renin hankali, irin kamar ma bai taba ganin mai kamar ta a rayuwarsa ba sai yau. A ranta ta ce, in ba komai bane ba, na san tsabar rashin mutunci ne kawai irin nasu. So she managed to start talking calmly. Da kyarma ta nitsar da kalamanta, ta ce, "Lady Jasmine ce ta sa ni aiki, aikin kulawa da kai da side ɗinka. I will cook, I will make the bed, I will wash the toilet." Nan ta yi nan ta shiru, bata ƙara cewa uffan ba, kuma jikinta bai daina rawan ba. Sau uku tana maimaita hakan in order. Yana tsaye gum, sai can kafin ya san ma ta yi magana, "I guess she also gave you right ki rinka shigo mini toilet ko?" A nitse magana tamkar ba shi yake tamfatsa mata tsawa ba. And he look more scaring da ya yi hakan. Da sauri ta yi saurin girgiza kai, jikinta duk ya sanyi yana vibrating shi da kanshi a hankali. Wani muguwar tsoronsa ta ji yana diran mata. She was seriously struggling with her breath along with her tears, amma duk da haka sai da suka sako kaca-kaca akan fuskarta. Shi kan ma haushi take bashi, katuwa da ita za ta wani tsaya tana masa kuka. A ransa ya ce, "To uban wa ya kawo ki nan? Ba aikin da kika zaɓa ma kankin ba haka ba, ba aikin da kika zaɓa ma kankin ba kenan." Sai da ya buga hannunsa a mirror cupboard a fusace ta yi ƙara da sannan Zairan ta razana ta farka. Ya ce, "Are you damned? Za ki gaya min abin da ya kawo ki ko sai na murɗa wuyanki?" Ta girgiza kai a fusace. Ya kalle ta, sai ta ƙara sake hawayenta, ta ƙara sako hawayenta tana girgiza kai da sauri da sauri. Cikin tsoronsa wani muguwar harara ya jefo mata. "Ki buɗe bakin ki ki min magana. Use your freaking golden voice and respond to me when I'm asking you." Cike da ruɗewa ta ce, "A'a, ba zan iya ba." Kuka mai sauti ne ya kubce mata dan ta ruɗe, bata ma san me za ta ce ba. A hakan ma da tana yi tana toshe baki ne, tana ɗan jajja baya a tsakure a takure. Can sai ta shiga cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, na yi kuskure, don Allah ka yi haƙuri."
Da ya ga dai ta birkice, sai ya basar da ita, ya juya abinsa, bai ce uffan ba, sai da ya tsaya ya kare mata kallo sosai. Dukkan wani kamanninta sai da ya haddace a dakika ɗaya. Zaira ta ci kuka, sai uban jan shashsheka take yi, at same time tana neman haɗiye kukan da take yi, amma ina, sai ta ji duk ta kasa iya denawa. Bata san me ya faru ba. Ta ga ya murmushi yana ƙasa ƙasa da idanunsa kamar wani mumini. Can ya nuna mata hanyar waje da yatsansa, "Get out" kawai ya ce, ya juya da alaman magana bai ƙare ba. Da gudu Zaira ta miƙe don bata san sadda ta bar ɗakin nasa mai gaba ɗaya a guje ba. Da ƙyar ta isa side ɗinta, tana faɗa kan gadonta ta fashe da kuka cikin tunanin abin da zai je ya biyo baya. Wani bacci mai nauyi shi ya kwashe ta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ne lafiya.